Ƙaddara ko ganganci. A wannan daren na ɗauki mace na kai ta ɗakin mijina da kaina domin ta samu ciki saboda son zuciya.
Likitoci sun tabbatar min da cewar ke ce ba ki haihuwa, ba ni ba.
Tunda matsalar ba daga gare ka bane ba, to tabbas sai ka yi aure.
Wani laifi ne wa Allah ne? Yau tsawon shekara 9 kenan da auren mu. Ƙawayena duk sun haihu.
Ya kike ƙoƙarin wasa da imaninki ne? Samu da rashi ai na Allah ne.
Gaskiya ni na gaji, kawai ina so wannan matsalar ta zo ƙarshe.
To dama ni abin da na tsana shine auren dole.
In a world where love affects perfect in departed, wife and her husband live in peace, deeply bound by affection and trust. Aboki Movies comes with another complicated mystery.
Na yi shawara akan matsalar mu ta rashin haihuwa.
Na ma san zai mu saboda na yarda da ke, ba za ki tunani mara kyau ba.
Ƙawata Nusaiba tana da hankali sosai kuma tana riƙe min sirri, ni ma ina riƙe mata.
Jimmy, wai me yake damun ki ne? Oh, so kike ki mayar da ni fasiki, na saba wa Allah saboda son zuciyarki.
In a society where a woman's worth is measured by motherhood, her greatest fear becomes her daily reality. Jambiro.
Amma ni ce ta farko a cikin zuciyarka, ba ita ba ko?
Idan ana maganar ki, ai babu maganar wata. Kawai ni dai ki ci gaba da bani kulawa.
Me haka zaki shigo min ɗakin miji babu sallama babu neman izini?
Mijinki ko mijina? Yusuf, ka ma ci amana ta.
Ki daina kirana da wannan kalma. Ba na son a kira ni da wannan sunan ko.
Kamar yadda na takakkiya na je wajen Alhaji Bukar na karɓo maka auren ƴarsa. Idan na baka ƴata, ta inda Bahaushe yake cewa dakan daka shi kan daka. Can kaɗan bakin gado.
Jambiro coming soon.